Cire min kayana, ya ɗora ni kan katifan shi, ya ɗora gindin shi akan ɗuwawuna.
Akramakallah. Ɗauki abin magana. Baiwa Allah, ara mana wannan ɗayan na hannunki. Akramakallah, kana ji?
Kai.
Kana ji? Akramakallah, kana ji?
Na ji.
Kana jin abin da aka yi wa 'ya'yan mutane?
Na ji. Na ji.
Bari ka ji abin takaici. Inda za ka san wani lokaci ana fakewa da addini ne ana ƙarya, ana iskanci. Yanzu haka wasu daga cikin malaman unguwa sun haɗa kai da shi, har ana hantaran 'ya'yan waɗannan mutanen, har an fara koransu daga wasu islamiyoyin. Bari ba a kai ga wannan gaban ba. Har ana ma yara zagi a unguwa, ana cewa matan Nura.
Inna lillahi wa
'Yan matan Nura. Ci gaba, Sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Ni shekara na 14. Muna zaune ne a Ondo Kazamfe. Na san shi yana POS a Ecos. Dama babana yana zama a kusa da gurin da yake yin POS, shi ya sa ma na san shi. Idan dare ya yi, sai ya ce in ɗauki abin da yake sa caji in kai mai gida. Ina kai mai gida, sai na buɗe ƙofa na fito, kawai sai in gan shi a bayana. Shine wai sai ya ja, sai ya riƙe hannuna, sai ya ja ni cikin ɗaki. Ya ja ni cikin ɗaki, sai ya ce in cire kayana. Sai na ƙi na cire, sai ya cire min kayana. Sai shi ma sai ya cire kayansa, sai ya ɗauki ɗuwawunsa ya sa min a cikin takashina. Washe gari kuma an gama sallar isha, na fito daga masallaci, sai muka haɗu da shi. Shine wai sai ya ce in je gidan shi, shine sai in ce gaskiya ba zan je ba. Shine sai ya ce wai mu je mu, wai ba abin da zai mun, je in raka shi. Muna ma zuwa ƙofar gidan ma zan dawo. Shine sanda muka je ƙofar gidan, na ce ya sakan in tafi, ya ƙi ya sakan. Ya ja ni har sama, muka hau sama, ya shigar da ni cikin ɗakinsa. Sai nan ma dai ya cire kayansa, sai ni ma ya cire min kayana, sai ya ƙara hawan ta baya. Ya abin da na sani kenan.
Sani, yara nawa ne a gurin nan?
Su tara.
Yara tara.
Yara tara, ranka shi daɗe.
Akwai sauran yara da ba su
Ba, shikenan, sun gama.
Sun gama magana.
Ya, sun gama magana.
To, bari mu je daga bakin iyayensu. Jama'a, wannan ba ƙorafin da za mu gama yau ba ne. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura har zuwa ranar Litinin in Allah ya kai mu. Kuma na rantse da Allah, insha Allahu Rabbi ta'ala, ba abin da zai hana ku a bi muku haƙoƙinku.
Insha Allah.
Malama, muna jinki.
Zan faɗi sunana.
Duk
Sunana Murjanatu Suleiman. Ina zaune a Katampe Extension.
Na.
Malam Nura malamin.
Kuma tsaya ku ji, duk wani ɗan iska a unguwan nan da ya damu ku magana ko ya harare ku, ku sanar da mu, da mu za su yi.
To.
In ana ganin ba ku da kowa, to kuna da Allah, kuma wanda ke da Allah yana da komai.
Insha Allah.
Shi ke da kowa.
Insha Allah.
Ko maganar banza wani ya gaya muku, kawai ku sanar da mu, mu za mu ɗau mataki.
Insha Allah. So, Malam Nura malamin ɗana ne, duk sanda zai je Islamiyya, zai je karantar da shi ya dawo gida. Idan ya dawo gida sai ya ce min, "Umma," in ce mishi na'am. Ya ce, "Kin ga karatun da Malam Nura ya min?" In ce, "To ka iya?" Sai ya ce min, "Eh umma, amma gaskiya wuri kaza ban iya ba." In zaunar da yaro na in ta mishi karatu, har shi da kanshi yakan ce min, "Ki dinga yawaita mishi muraja'a a gida." Na ce muna ƙoƙarin Shi Malam Nura.
Shi wa ke gaya miki?
So akwai mai wanki da guga a gidanmu, zai kira ni sai ya ce min, "Dan Allah Mama Asad, ki sa Asad da Allah ya karɓo min kaya a gurin Malam Gayus sai ya kawo min gida." Sai mai guga, eh.
Mai gugan kenan.
Sai in ce mishi to shikenan. Sai in je da kaina ma wani zubin nake zuwa, sai in ce, "Oga Gayus, da Allah," uncle ma nake ce mishi, sai in ce, "Uncle, ka gama ma Malam Nura guga?" Sai ya ce min, "Eh, na gama." In ya gama ya ce min eh, sai ya ce, "To da Allah bani, zan ba yaro ya kai mishi ne." Sai ya ce, "To gashi." In yaro ya kai mishi can, sai yaro ya dawo. So yana mishi dai haka ko da yaushe. Akwai ran da yaro sai ya dawo, sai na ga yaro yana kuka, sai in ce mishi, "Me ya faru?" Sai ya ce min, "Amma ba komai."
Na ce, "Zaka gaya min gaskiya ko me ya faru?" Sai ce min ba komai. So yaro ya shiga gida kenan, da kanshi malamin sai ya kira ni a waya. Yake ce min, "Mama Asad?" Na ce mishi, "Na'am." Asad bai jin magana. Sai na ce mishi, "Me ya faru? Ya maka wani abin ne?" Ya ce, "Gaskiya ba zan ga ɓoye miki ba, Asad ɗinki bai jin magana." Sai na ce mishi, "Dan girman Allah, a matsayinka na malamin shi, idan akwai abin da ya maka, kaman uba kake mishi tun da malamin shi ne, ka hukunta shi daidai da abin da ya yi maka."
Wayyo Allah,
Sai ce min, "To shikenan." So bayan mun Bai gaya min abin da yaro ya mishi ba.
Bai gaya miki abin da yaro
So bayan ya kashe waya, sai na koma kan ɗana, na ce mishi, "Zo nan, me ya kai ma Malam Nura?" Sai ce, "Amma ba komai." Na ce zaka, na daka mishi tsawa, na ce, "Zaka gaya min gaskiya ko na ci ubanka anan?" Na ma zage shi kai tsaye. Ya ce, "Amma wallahi ba komai." Sai ya fashe da kuka. Na ruƙo wuyan rigan shi, sai na ce, "Ka san na tsani reni, yadda ban rena na gaba da ni, ka san baka isa ka rena na gaba da kai a gaba na in ƙyale ka ba ko?" Sai ce, "Amma wallahi ban mishi komai ba." Na ce, "To gaya min."
San rainanne ba ne dama.
Ban san abin da ya mishi ba. Na ce, "Ka san bana mishi rashin kunya. Yau ko na girme shi ne, tunda har yana karantar da ni, dole in mishi biyayya, bare kuma kai. Ka gaya min me ka mishi." Yaro da ya tsaya, na mishi dukan tsiya a gurin.
Wayyo Allah na.
Na mishi dukan tsiya, na ce, "Da ka yau duk ran da malamin kai sake kawo min karanka," na ce, "zan maka wulakancin da baka yi tsammani ba."
Kika miƙa yaro kenan.
Bari ka ji.
Yaro, tsaya ku ji jama'a. Tunda yaro yanzu ke dama yake da sa ran watakila in ya gaya miki zaki dan abin nan. To tunda ya riga ya juya hankalinki kuma kin yadda da shi, kin ba kin imani da cewa shi malami ne, mutumin kirki ne, har kika bashi wuka, kika bashi nama yayi hukunci da sauransu, kuma kika tirsasa ma yaro yayi mishi biyayya a ko da wani lokaci.
Saboda Saboda ban san ɗabi'an da yake mishi ba.
shikenan.
Yauwa. So bayan hakan da ya faru ne, sai akwai ran da ya zo da kanshi zai karɓi gugan a shi.
Bayan kin gama dukan yaron, yaron bai gaya miki?
Bai ce min komai ba wallahi. Bai ce min komai ba, yana ta ce min, "Wallahi in ma kin da ke ni ne kawai, amma ba abin da na mishi, kuma shi ma ban mishi komai ba. Kila da yana so ya haɗa ni tsakanina da ke ne amma dan ki yi fushi da ni, amma wallahi ban mishi komai ba." Na ce, "Bari ma baban ka ya dawo, sai na haɗa ka da shi." Ya ce, "Amma dan Allah kake gaya ma Abba, wallahi ban mishi komai ba." Sai na ce to, na jawo shi jikina, sai na rarrashe shi, na ce, "To ya haƙuri, gaya min gaskiya, me ya maka? Ba zan dake ka ba yanzu, ka gaya min." Ya ce, "Amma in na rantse miki zaki yadda?" Na ce, "In ka rantse zan yadda mana, ko baka rantse ba ai in har ka haɗa ni da Ubangiji ka san zai da." Ya ce, "To tsakanina da Allah ban ma Malam Nura komai ba." Ya na ce, "To shikenan, kai haƙuri da dukan na ma." Sai ce, "To umma." Na ce, "Je ka ɗibi ruwa ka yi wanka." Sai ce, "To shikenan." Ya tashi ya tafiya shi. So bayan hakan yana faruwa so da dama, idan ya zo, ran da na ce maka ya zo da kanshi, sai na ce eh, sai na ce mishi, "Malam Nura?" Sai ce, "Na'am." "Ranan ka kira ni kana gaya min abin da yaro na ya maka, hasali ma hanna da ke shi. Ina so ka gaya min tsakaninka da Allah, me ya maka?" Ya ce, "Gaskiya yaron ba shi da kunya, in ya sa shi abu baya yi da sauransu." He na ce, "To ni dai ba zan yi shaidan ɗana ba, amma ni dai a matsayina ta mahaifiyarsa bai taɓa min rashin kunya, kai ko magana ne na mishi bai taɓa min jayayya ba, bare in yi tsammanin zai ma wani." Na ce ba a shaidan ɗa, amma ni dai bai taɓa min ba.
Hasali baiwa Allah, dan jira.
Okay.
Akwai wata baiwa Allah wadda duk wani abu da ya shafi mata ko 'ya'ya, to sai iya inna ƙarfin ta ya ƙare. Dr. Jummai Amadu.
Ina wuni, Ordinary President dan wana.
Na'am, ina gajiya, ranki daɗe.
Ba gajiya. Ala hankali na ya tashi sosai. Kuka ne ya rage ban yi ba. Ina fata wai yaran kai su asibiti don yanzu cikakken lafiyansu shine ya fi faka fayi doka mataki.
Ai,
Wani abun ba shi da kyau.
Dr. Jummai.
Sa?
Banda wannan da aka je asibitin 'yan sanda aka yi gwaji a tabbatar da ya yi ko bai yi ba, wanda har yanzu an hana su ma takardar sakamakon gwajin da aka yi. Ba a je an yi musu general medical check-up a gani ko ya sa musu cututtuka a jika ba.
Shi ne abin da kamata a yi kenan fa.
An yi amma su ba mu result.
An yi a ina? Police clinic suna da kayan da za su yi wa wannan aikin ne? Kada Allah ka arena mana wayo da Allah.
Da muka ce su ba mu ma mu je mu yi ma sun hana.
Babban asibiti ya kamata a je.
Mun ce su bar mu mu je, wallahi suka ce ai suna da asibitinsu a ciki, ba sai sun fita waje sun je su yi mana wannan ɗabi'a.
A nan Abuja.
Sosai.
Amma Dr. Jummai.
A kira Aunty Dayo, muna da wani director child welfare mai hankali sosai yanzu. Ni zan gaya mishi so that su ƙwace wannan magana nan don ba kyau ji completely.
Yanzu Ina Dayo din kina iya
Aunty Dayo, Aunty Dayo naka.
Oh, to ki mata magana yanzu. In kika sanar da ita ga abin da ke tafe, sai ki gaya mata za mu kira ta.
Yes, sir.
Muna son duk wanda, duk wani mutumin kirki mai tsoron Allah, ko musulmi ko kirista, muna gayyatan ku ku shiga wannan magana.
Yes, sir. Allah kuwa. A'a.
‘Ya'ya na kowa ne.
Shine fa.
Wannan ba magana waya ce ai magana ne wanda ya shafi musulmi kaɗai. A'a, wa'annan ba magana musulunci a nan.
Kai, Allah kiyaye mu, Allah
Maganar luwaɗi ba maganar musulunci a nan. Bata tarbiyyar ‘ya'ya ba maganar musulunci a nan. A daina fakewa da musulunci ana iskanci.
Yara har tara wanda mun sani kenan fa.
Wanda muka sani kenan, wanda ya fito fili kenan.
Ƙwarai kuwa.
Akwai waɗanda aka ce iyayensu sun gane, amma sun ce su sun bar ma Allah saboda munafukai ne.
Suna jin kunya don stigma, kara stigmatizing yaran.
Yanzu yaran ai ba wanda muka nuna fuskan shi anan, ba wanda ya kira sunan shi anan.
An gode Allah. Bari zan kira su.
Ke kira, ku tafa ma Dr.
Na gode.
Jummai. Ci gaba da bayani.
So bayan muna tsaye da shi, sai nake ce mishi, dan Allah idan akwai abin da yaro na yayi maka, ka faɗa min, saboda ni uwa ce, zan hukunta shi daidai da abin da yayi maka. Ya ce yaron ki baya jin magana, baya jin magana na. So shi isa da ka yau gaskiya kar ya ƙara zuwa inda nake. Sai na ce mishi, kamar ya kai ya ƙara zuwa inda kake? Kai fa ka jawo ɗan nan a jikinka, kuma yau da bakinka kake cewa kai ya sake zuwa. Sai ce wai yaron yana mishi rashin kunya da sauransu. So ban fahimci kalmar rashin kunyan da yaro na yake mishi ba sai faruwan wannan abin. Saboda yaro na da aka abin ya faru, ya nuna shi dai ya shashafe shi amma bai shige shi ba. Sai na ce okay, kin biye mishi ya mishi aikin shine kenan rashin kunya. Na ce to lallai kuwa. So kasancewan suna zuwa da shi, ɗayan yaron ya bayyana cewa ai tare suke zuwa. Dan da mijina ma ya ce tunda ya ce bai mishi komai ba, a rabu da case ɗin. Sai na ce mishi, wallahi wallahi a matsayina ta uwa ba zan yi shiru ba, tunda wadda suke zuwa tare ya tabbatar cewa tare ake musu. Na ce yau ko zan rasa rayuwata sai na kwatan ma ɗana 'yanci.
Aiki Da ganin ki ba wasa, jama'a ku tafa mata.
Yawwa.
Irin uwar da bata yadda a yi mata iskanci bane bace wannan.
Na ce ko da yau zan rasa rayuwata, na ce wallahi sai na kwatan ma ɗana 'yanci. Don haka tunda aboki Yawwa.
Shafawan a cikin addinin musulunci yake?
Na ce so Ai ni ko shafawan ma na ce bare kuma ko shafa ne, ko a shari'ar musulunci Allah ya haramta, ko tsakanin mace da mace ne akwai shafan da zaki ma wace wadda bai dace ke mata wannan ba.
Me ya kawo shafawa a ciki?
Bare kuma a ce wai ɗa namiji da Ɗa ba ɗanka ba.
Kuma ɗa ba ɗanka ba.
Ko tsakanin uwa ne da ɗa, akwai inda bai halatta ma ke uwa ki taɓa a jikin ɗanki ba, wanda Allah ya haramta wannan. Na ce to kenan wannan kalmar da ya ce ɗana na mishi rashin kunya shine dalilin da ya sa ya ce ɗana kai ya ƙara zuwa kusa da shi. Na ce to alhamdulillah. So kasancewan ɗayan yaron ya ce ai tare suke zuwa. So da abin da ake mishi ana ma lokacin da muje can shi Dawaki kenan.
Wajen
Eh, ana ma ɗan shi, eh, ana duk abin da ai mishi ana ma ɗana. So da mahaifin shi ya ce ba a bar zancen kawai tunda ai yaro ya ce, na ce mishi wallahi baka isa ba, yau ko aure na zai kare da kai sai na kwatan ma ɗana 'yanci.
Ya haƙuri. Baiwa Allah. Baiwa Allah.
Na'am.
Za mu tsaye da shirin a nan. Gobe idan Allah ya kai mu, a kanki za mu ɗaura.
Insha Allah, Allah ya kai mu.
In Allah ya yarda, sannan sauran iyaye za su yi magana.
Allah ya kai mu.
Na samu wani ya tura min ya ce wasu daga cikin iyayen da suka ji tsoro wai barazana aka yi musu. Wasunsu sun ce za su zo.
Kwarai.
Wasu sun ce daman an musu barazana ne, an ce ba irin suna da kuɗi. Ba ta wannan case ɗin ba tasirin da zai yi, kuma sai an sa an kulle ku ga baki ɗaya har da su.
Kwarai kuwa.
Kuma ba ta
Ko ni kai na, ranka ya daɗe, da a ce na daɗe a unguwan nan, case ɗin nan da ya faru ba zan ci gaba da yin shi a gidan da nake ba, zan ba unguwa sai a ci gaba da yi a wani wurin, saboda da na fita sai wanda ka sani da wanda baka sani ba duk sai yana tsaida ka yana magana, kuma sai ka ga ana komawa gefe, ana masu ƙarfin rashin kunya har tambayar ka suke tsaida su yi.
Ba komai. Yanzu ku duk wanda ya muku haka.
Ku sanar da mu. Ba faɗa ba.
Wallahi na gaya ma gun sana'a ta yanzu da in ka zo wallahi babu masaka tsinke.
Ba masa kike yi ba?
Kwarai kuwa, wani ma a tsaye yake ci.
Gobe ki yo mun masa.
Na ma yi maka, gashi na kamar yadda na maka alƙawari.
Masa mu saida. Fito mun da masa mu saida. Ina masa take? Ba ni masa. Sun daɗe ba su ci ba.
Ai daga nan yanzu na daga Bila ma za su zo suna sayan masan. Za ki yi masa ma ba za su samu ma wanda za su ci ba.
Abin magana. Sunan kamfanin ki wane? Ko ba kamfani?
A Facebook dai na amfani da Murjanatu S Ahmad ne nake amfani.
Jama'a, na kawo kula kaza.
To insha Allah.
Ba za ki kasance kina jiran su su zo su saya ba.
To
In sun ga dama su saya, in ba su ga dama ba su bari.
Bashi.
Allah ya riga ya miki ɗaukakan da ba uban da ya isa ya miki wannan ɗaukakan in ba Allah ba.
Insha Allah.
Wannan yajin ne?
Eh.
Jama'a, wannan ita ce masar. Wannan ita ce masar. Mun ta gasu.
Daddy, ka dangwali yajin ma zai fi ma daɗi.
Haba.
Wallahi.
Jama'a ku shaida. Na dangwala? Na ƙara dangwala? Na juya na dangwala? Na. Haka na. Haka na.
Na'am.
Ga masa.
Na'am. Oh, ni ma yawa yaji.
Ya dangwala? Ya dangwala? Ya hambuɗa?
Wayyo Allah.
To Fatima.
Na'am.
Wanda bai ci ba.
A Najeriya, a waɗanda suke
Wannan zan riƙa iya ci.
A waɗanda suke girke-girke a Najeriya manya-manya. Chef Fatima tana ɗaya daga cikin manya-manya. Ba ki isa ki lissafa mutum 10 Chef Fatima ba ta ciki ba.
Mutum biyar ma.
Mutum biyar. Ita ke wakiltar Najeriya a ƙasashe daban-daban. Ɗan kwanakin nan wace ƙasa kika dawo?
Na dawo daga Doha.
Ina ne Doha kuma?
Qatar.
Ina ce Kwatano kenan.
A'a, Qatar ne.
Qatar.
Eh, haka.
Kika wakilci mai?
Nigeria.
Jama'a ku tafa mata. To, wanda ta wakilci Najeriya a girke-girke, ga ta tana santin masa, ku dangwala. Ayyo Allah na, ku tafa mata.
Ga laushi.
Allah kuwa.
Jama'a, kada ku ce na shashantar da magana. A'a. Wa'annan matan da 'ya'yansu suna buƙatar duk abin da za a yi a ɗan faranta musu rai. Ba na son yadda suka zo cikin baƙin ciki su koma a haka. Shi ya sa na kawo wannan raha a ciki. Kuma in Allah ya yarda, kin ga wannan masar taki ta wuce duk yadda kike zato a yanzu haka.
Insha Allah.
Gaskiya.
Da za mu ba da lambar wayarki. Ina wannan ɗiyar tawa? Zo. Ku ba ta abin magana. Yawwa. Baiwa Allah, sunanki, dawo ta nan haka.
Assalamu alaikum.
Koma daga nan. Yawwa.
Sunana Fauziya Muhammad.
Ke ce ke yin mene?
Ni ce ke yin awara.
Awara.
Na.
Jiya na gabatar da ke?
Eh.
Na ba da lambar ki?
Eh.
Tsakaninki da Allah, kada ki ƙarya. Kin ansa kira ya kai kaman 20?
Wallahi ya fi.
Ya kai 50?
Na ban san iyaka ba, daga baya ma da dare da safe ina buɗe waya na ƙarfe 6 saboda dole na kashe wayan saboda wayan yana makalewa. Ƙarfe 6 na safe kira yana shigowa.
Kin ji daɗi ko baki ji daɗi?
Na ji daɗi sosai.
An samu ci gaba a sana'arki ko ba a samu
An samu, an samu.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah, na gode. Amin ya Allah, na gode.
Wannan masa za mu tallata ta da awaran har daga Turai sai kin ansa waya. Insha Allah.
Har 'yan ƙasashen waje sun yi mun magana ta WhatsApp.
Ye.
Eh.
Masu kallonmu da sauraronmu, an zo gabar da za mu tsaye da shirin sai gobe idan Allah ya kai mu. Mutanen Kaduna, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Aminu alaikum assalam. To yanzu kin ga gajen haƙurin da mama. Mun anshi kuɗi hannunku? To in kun ga ba za ku iya haƙuri ba, kar ku ƙara dawowa. Abubuwan kenan, kar ku bari ta ƙara shiga nan. A madadin dukkan magabaki ɗaya da na Kaduna da na Abuja, sai gobe idan Allah ya kai mu, in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Mamardo rediyon mu domin majiya. Brekete Family FM Radio. Mu karo sautukan mu.